Rahoto da BBC sashen Hausa suka wallafa cewa EFCC ta sanar da cewa kotu ta ƙwace iko da wata unguwa guda da wani daga cikin 'yan siyasar Najeriya, wanda ba a faɗi sunansa ba, ya mallaka, wanda ake ganin kuɗaɗe ne na almundahana, ma'ana kuɗaɗen talakawa ne da ake rubuta ciki a kansu. Ku fito fili ku yi magana, kuɗaɗen sata ne da aka sata daga dukiyar gwamnati ya je mallaka kansa unguwa mai ƙunshe da gidaje sama da 700. Sama da gidaje 700 duka gidajensa ne. Unguwa guda ce tashi ce, a daidai lokacin da mutane ke kwana da yunwa, yunwa ke kashe mutane, a daidai lokacin da wasu ke mutuwa asibiti ba kuɗin magani. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan ya isa ya zama dalili akan wato hatsarin da ƙasar nan take ciki game da wannan sabon tsarin haraji da ake magana. Idan aka ce za a ƙaƙaba wannan harajin, me za a yi wa talaka? Ƙarshen ribar da za a ci shine a tara kuɗin wasu su sace. A tatse talakawa, a sa su a matsananciyar yunwa da bala'i, ƙarshe kuma irin waɗannan mutanen su zo su sace. Tun daga lokacin da aka fara demokuraɗiyya zuwa yanzu, wa ka taɓa ji an kashe a Najeriya saboda ya rubuta ciki akan kuɗaɗe? Mutum nawa ne duka duka waɗanda aka ɗaure kuma ɗaurin yake yana nan a matsayin ɗaurin rai da rai, ko kuma a'a, an ɗaure su shekaru 20 kuma an zartar da haka? Da yawa daga cikin waɗanda ake kama za ka tarar wani ma 'yan watanni ne, wani ma zuwa za a ce an wanke shi, yayin da wanda ɗan 'yan shekarun za ka tarar akwai wasu dalilai na siyasa, ba kai tsaye ma wani lokacin satar da yake ce ta sa kai masa ɗaurin ba. Duka fa a irin wannan ƙasa ake cewa za a ƙaƙuba mutane wannan haraji wanda zai jefa ƙasa a masifa da nufin wai farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa. Wannan in ka so ka iya kiran shi da suna gwamnati tana so ta iba ruwa da kwando. Tana so ta yi iba ruwa da kwando ne, domin kuwa idan ana so a farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa, a yaƙi ɓarayi kawai. Ɓarayi su suka lalata Najeriya, ba rafahiyar talakawa ce ta lalata Najeriya ba, kamar da shi shugaban ƙasa ke kirari, wai daɗin da suka ji a waccan gwamnatin ce ta sa suke shan wahala yanzu, ko kuma a'a, wai ainihin ya ga mutane suna facaka da kuɗi. Duka wannan yaudarar Iblis ce da kuma yaudarar 'yan siyasa. Allah Ubangiji ya kyauta. Saboda munasaba da wannan batu, bari mu cika muku alƙawari mu kawo muku ƙarshen hirar su Audu Bulama Bukarti game da wato cire tallafin game da wannan sabon tsarin haraji wanda ya janyo cece kuce.
Ya ce ba wai an ƙyale dokar ba ne, har yanzu ba a gama tattaunawa ba, kuma shi ma ya saka masana cewa su tsaya su duba wannan doka su masa bayani tsakani da Allah, domin wannan shine zai dalilin bisa yadda suka bashi jawabi tsakani da Allah, shi zai sa yanda wato shi ma zai kalli dokar ya goyi bayanta ko kuma ya ƙi goyon bayanta. Shi abin da yake
To kaga haka yayi ƙoƙari, sai za a iya ba masa in dai har zance ne na a duba ta, idan akwai matsala ba za a yi tafi da ita akan matsalar ba, kuma muna fatan haka. Domin ba yadda za a yi kaso abin da zai cutar da mutanenka. So kaga in dai har akwai buƙatar buɗe dama cewa nan gaba dokar nan fa ba yadda tunda mutane ba sa so za a haƙura a yi mata gyaran fuska, a yi mata kwaskwarima, wannan da abu ne mai kyau. Amma ni tsokaci na akai, Bulama, shine na farko akwai darussa a cikin wannan abubuwan da suke faruwa, ko kuma in ce gaba ɗaya dimokuraɗiyyar akwai dama a ciki. Sannan akwai sakaci namu mu masu yin zaɓe da sakaci na su 'yan majalisunmu da muke zaɓa. Abin da nake gani, su 'yan majalisu wakilai ne na mutane, ma'ana amana kake zuwa ka ce a baka amana, ko mutane su yadda su baka wannan amanar, kai kuma ka tafi wani guri da su ba za su iya zuwa ba, ka zauna ka wakilce su a wannan gurin domin ka kare muradansu ba muradanka ba. Ko kana son abu ko ba ka son sa, idan mutanenka ba sa so, to ya kamata kai ma ka nuna ba ka son wannan abin, domin abin da suka tura ka yi kenan. Kaga kenan cin amana ne a gurin 'yan majalisu su ɗabbaka duk wata doka da mutanensu suka nuna ba sa so. Yanzu tsakani da Allah, yankin arewacin Najeriya duk mai hankali ya ga cewa wannan doka ko kuma wannan ƙudurin doka al'ummar arewa ba sa son sa. Tunda ku haka ne, to ya kamata 'yan majalisun arewa, ko dokan nan tana da kyau ko ba ta da kyau, su yi abu biyu. Na ɗaya, kafin a gama da dokan nan, su zo su wayarwa da mutanen su kai cewa dokar nan tana da amfani har su gamsu. Na biyu, kar su yadda wannan dokar su tabbatar da ita sai da yardar mutanensu. To amma shin hakan zai yiwu? Arewacin Najeriya shi yake da majority na 'yan majalisu.
Kowa ya san wannan. Jihohin Arewa sun fi yawa, 'yan majalisun Arewa sun fi yawa. Kaga kenan ashe damar tabbatar da wannan doka ko kuma wance kalar da ita kusan za a iya cewa yana hannunmu. To me zai hana, me zai sa a ce muna kuka da hawaye shaɓe-shaɓe, muna jin yunwa, kuma ga abinci a hannunmu ba za mu iya ci ba? Gaskiya wannan tsantsar cin amana ne da yake nuna cewa Arewa a zauna a gyara tafiyar da muke yi. Ya za a ce ga abu zai cutar da mu muna gani, kuma ga sojojin da muka zaɓa muka ake biyan su da kuɗin mu za su wakilce mu, ko ba za su iya mana maganin wannan takaicin ba? Wannan ai abin kunya ne. Abu na biyu kuma, darasin da nake cewa ni ina gani akwai a ciki shine ya kamata idan za mu yi zaɓe mu san zaɓen da za mu ringa yi. Duk mutumin da za mu zaɓa, mu rena ƙwaƙwalwar mu, a daina saka mana ƙwaƙwalwar jaki idan za a yi zaɓe, kamar yadda ake cewa su kuma waɗanda ake zaɓa ana sa musu ta jaki idan aka zaɓe su. Mu riƙa tunanin cewa ₦100,000 ko 10,000 ko 20,000 da za a ba mu ta rana ɗaya ba za ta yi mana kwana ɗaya ba, za fa tana cutar da mu. Yanzu mun yi zaɓen nan, an janye tallafin man fetur, mun yi haƙuri. An janye tallafin dala, mun yi haƙuri. An ƙara kuɗin registration na jami'o'i, mun yi haƙuri. Kuma haka za a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi. Kuma wannan abin da muke yi, ko a addinin Musulunci ba a tsarin mumini so bi a rami ɗaya. Wannan abin da muke gani, ga mu da damar da za mu iya canzawa, amma idan abin ya zo duk gaba ɗaya sai a sa mana kwakwalwar jaki. Ni abin da nake gani
Haka ne kam.
Ita kar ka shigo kuma an jima ka ce lokaci yayi.
A'a, ai Nasiru ne yanke.
Barista Abba Hikima.
Nasiru na ɗan yanke in ɗan shigo da wata
To ai za ka yi tsokaci ne kuma duk wanda ya bayani ka yi tsokaci. Barista,
Nasiru na so ɗan sauka ne daga layin maganar abin nan, bayanin haraji.
Ai tsokaci na yi na gaba ɗaya me i kawo mu maganar haraji yanzu?
Wato
Ai abin da ya kawo mu maganar haraji, abin da hannun ya zaɓo mana ne. Kuma mutanen nan suna da damar da za su iya cewa ba za a yi dokar nan ba kuma ta tabbata. Me yasa ba za su yi ba? Ba mu suke wakilta ba? Duk kyanta, duk haskenta, duk darajarta, idan muka ce ba ma so, me yasa za a yi?
Haka ne. Wato ai abin da nake so in nusar ma shine, a ƙa'ida yawanci idan National Economic Council ta zo ta ce abu bai dace a yi shi ba, kamata ya shugaban ƙasa ya haƙura da wannan abu. Tunda tunda abin ya shafi Su ne wannan shi ma zaman kanshi yake, constitution ya san da zaman wannan wato majalisa.
In yake haƙura kuma ya kai wa a majalisa za a yi.
Kuma ka ji sunan fa, su suke abin nan, wato me za a kira ko abin nan, majalisar kula da tattalin arziki, shigen haka za a ce kenan.
Kuma wannan abin ya shafi tattalin arziki.
Ta ƙasa, edita.
Ta ƙasa ta zauna Wannan doka a haƙura da ita, a sake duba ta.
Kuma ya shafi tattalin arziki.
Ka fahimta?
To kuma edita ne ka san abin da ya bani mamaki, edita, da wannan mataimaka bane, kuma su ma muka ce su zo fashin baki suka kasa zuwa, amma suka je wata kafar yada labarai daban suka yi magana wadda ba a caje su a gurin ba.
ka
Matsalar fashin baki, in ka zo sai mun caje ka tsaf kamar yadda muka caje duk 'yan siyasan da suka zo fashin baki lokacin da ake campaign. To kuma abin da ba sa so kenan, dan in ka zo za mu kawo ma dokar, za mu kawo ma hujjoji, mu ce ka ce kaza, to me za ka ce akan kaza?
Ba
ka ce kaza, me za ka dan mu ba ma kwan sai da zakara. Na'am.
Ce mu ba talla muke ba, ba advert ba.
Yawwa, kuma ba ma tsoron in ka zo so ɗaya ka ce ba za ka ƙara zuwa ba, in baka zo ba kai ne baka samu damar ka tura saƙonka gurin dubban masu sauraron fashin baki ba. Abu na uku, edita, shine mun yi magana a baya cewa maganan derivation da ake a yanzu, derivation shine helkwatan kamfani ko kuma inda aka biya kuɗi nan ake gani a matsayin derivation.
Haka.
Yasa kuma jihar Lagos a yanzu maganar da muke, kashi 56 bisa ɗarin VAT ɗin Najeriya gaba ɗaya a Lagos ake karɓan shi. Kashi 56 bisa ɗari. A watan Ogas ɗin nan da ya wuce, jihar Lagos ta ba da VAT biliyan 244. Jihar Kano biliyan 4 kaɗai ta bayar. Jihar Rivers, wanda ita ta biyo bayan jihar Lagos, biliyan 70 ta bayar. Kuma abin da ake nufi da derivation nan na kashi 60 shine in aka tashi rabawa, To za a duba daidai abin da ya dace da wanda ya bada biliyan 2, a biliyan 244 ne a bashi. Ita jihar Kano da ta bada biliyan 4, sai a duba daidai nata a bata. Jiha irin su Yobe da suka bada miliyan 500, su ma sai a gutsura musu daidai wannan. Edita, sai na zauna saboda akwai wato wani babban sarki da zai ga wasu 'yan majalisu a yau. Ba mu yi da shi zan faɗi sunan shi ba, sai na faɗi sunan shi ba, amma mun yi da shi ma cewa in ta kama shi wannan sarkin zai ma zo nan shirin Fashin Baki mu tattauna da shi, saboda yana ganin illar matsalar, kuma wato yana da masaniya sosai akan yadda wato dokokin kuɗi suke. Edita, ban san ko kuna jina ba.
Yes, ina ji ne dai.
Yawwa, ina ƙoƙarin sharing screen ɗina ne saboda in nuna muku. Yawwa, ina ƙoƙarin sharing screen ɗina ne saboda in nuna muku wani calculation da na yi, wato na wanda na tura wa shi wannan sarkin, wanda wato zai amfani da shi wajen gabatarwa 'yan majalisa. Kuma wato edita, abin da na buga zai baka mamaki. Ina da fatan Allah ya sa in samu in yi sharing ta nan. In ba haka ba, kila ko ta waya ta zan nuna muku calculation ɗin, kuma kila ma mu saka a Facebook. Bari zan nuna muku ta wayata. Edita, sai na ɗau contribution ɗin August ɗin nan da ake magana. Sai na yi calculating jihohi kamar guda bakwai, wasu na kudu, wasu na arewa, in ga idan aka kawo sabon tsarin nan me zai sauya. A tsarin da ake kai a yanzu, edita, in muka ɗau kuɗaɗen da kowa ya samu a Lagos, a abin nan ya samu na VAT a August, wanda ita hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta buga. Idan muka ɗau wannan, sai muka ce to mu ɗauka shine zai faru a watanni 12.
Naji.
To sai na ɗauka, sai na buga yadda jimillan kuɗin zai zama idan a tsarin da muke kai yanzu aka ci gaba. Da kuma me zai zama jimillan idan aka canza tsarin, aka mai da shi abin da ita gwamnatin Tinubu take nema a mayar.
Naji.
A yanzu jimillan kuɗin da Lagos take za ta samu a iya kuɗin da take bayarwa na VAT, wato biliyan 800 ne da 31. Biliyan 831 duk shekara. Edita, ka san nawa zai zama aka canza tsarin? Zai zama tiriliyan 1 da biliyan 920.
Tun da
Daga biliyan 800
ko kasafin kuɗin su da tiriliyan suke yi yanzu.
Yawwa, to edita, su idan aka aiwatar da tsarin da Tinubu ya gabatar, VAT allocation ɗin Lagos sai ya ninka kuma ya ƙara. Ka ji lissafin. Da a yanzu haka in muka ɗau August shine kuɗin da za ta yi ta samu har wata 12, haka sauran jihohi. Za ta samu biliyan 831. Idan kuma aka canza, za ta samu tiriliyan 1 da biliyan 920.
Kusan tiriliyan 2 dai.
Yawwa, tiriliyan 2 babu biliyan 80.
Kamar ka ce malala gashin tinkiya.
Eh, a lissafi kawai za ka ce tiriliyan.
Kasan ƙarin nawa Lagos za ta samu kenan? Lagos za ta samu ƙarin tiriliyan 1 da biliyan 100. In aka aiwatar da tsarin, nawa Kano za ta samu? A yanzu Kano, edita, tana samun biliyan 200 ne da 42. Lagos tana samun biliyan 800, Kano tana samun biliyan 242. Kaga ta ninka ta so kusan bakwai yanzu. So sama da huɗu, so sama da uku, kusan so huɗu. To amma idan aka aiwatar da tsarin nan, samun Kano zai faɗi da kashi 36, za ta dawo biliyan 155. Lagos za ta ninka ta ƙara, Kano kuma za ta faɗi da kashi 36, daga biliyan 242 za ta koma biliyan 155. Jihar Yobe, a yanzu haka jihar Yobe tana samun biliyan 100, afuwan, biliyan 212, biliyan 212. Idan aka aiwatar da canjin nan, jihar Yobe za ta dawo biliyan 119. Kaga wajen biliyan 100 ne zai ragu a kuɗin Yobe. Kuma mafi yawan jihohin Arewa irin Yobe za su koma. Za su samu raguwar kuɗi kimanin kashi 43 na kuɗin da suke samu na VAT. Jihar Lagos kuma za ta ninka ta ƙara, ƙarin biliyan tiriliyan 1 da biliyan 100 za ta samu. Ga jihohin nan da na yi, wato jihohi ne guda nawa ne? Na yi jihar Lagos ɗin, na yi Rivers, na yi Oyo, na yi FCT, na yi Delta, na yi Imo, na yi Zamfara, na yi Abia, na yi Kebbi, Na yi Bauchi, na yi Kano, sannan na yi Yobe. Haka Bauchi ita ma, kaga yanzu Bauchi, ai ita Bauchi raguwar nata ma ya fita da hankali.
Tashi hankali.
Saboda
Wato jama'a da yawa, Bulama, ba dokar aka kalla. Kan misali, ni kaga na kalli dokar, ka fahimta? Amma akwai gefen da suke magana derivation din yanzu zai zama
consumption.
Yau based on consumption.
Eh, to ai dokar ba ta faɗa haka ba.
Dokar ba ta faɗa haka ba?
Ta faɗa haka ba, ba inda ta faɗa. Duk wanda ya ce akwai, ya nuna maka sashin.
Kuma wani abu mai mahimmanci ba.
Duk mutane duk a baki ne kyau kenan ake.
A baki ne, a baki ne. Kuma dan an tada hankali ne suke wannan maganar, ƙarya ce, tunda da tana nufin consumption ne, da dokar sai ta rubuta haka. In kuma tana nufin consumption ne, abin da nake ma magana, editor, shine ta yaya za ka yi tracking consumption din?
Ko shi ma in ka lura da abin da Nami ya rubuta.
Da idon basira.
In ka lura da abin da Muhammad Nami ya rubuta akan dokar, ai kaga a matsayinsa na tsohon shugaban Inland Revenue, Federal Inland Revenue, kaga ai duk da ya ce wannan sauye-sauyen da ake ka suna da muhimmanci, za su taimaka, amma ya yadda cewar idan aka tafi da su a haka za su yi wa jihohin arewacin Najeriya illa da ma sauran wasu ƙananan sauran jihohi na sauran yankuna, ba fa abin nan iya arewa zai shafa ba. Don haka shi a ganinsa, in za a aiwatar da wannan sauyin daga derivation zuwa consumption da ake magana da wannan sabon tsarin, ana buƙatar a amince da dokar, amma kada a aiwatar da wannan sai bayan shekara 5. Shi kaga shi abin ma da yake magana kenan, saboda wai wannan ne zai ba da damar a samar da ƙa'idoji da abubuwan da ake buƙata da za su iya tantance cewar a ina aka karɓi kaza, a ina aka amfani da kaza. Distribution ɗin da ake magana fa shine a dokar ta ce technology ne zai yi distributing cewar a ina ka sai semovita ko taliya. Saboda haka in taliyar BUA ta zo Kano ko ta je Yobe ko Bauchi, a nan ne wanda ya siye ta zai sani cewar a Jifatu ko a wani wuri, yawwa, ai wannan a Kano aka siye ta ko kuma a Jigawa. Saboda haka technology ne zai nuna wannan, ba wai shugaban yan department ɗin abin nan revenue na BUA ba ne a Lagos za su ce gashi nan mu mun sai da taliya kaza. A'a, a can ne inda aka siye ta.
Shi ne ke magana.
Haka abinda tsohon shugaban hukumar Inland Revenue wanda ya sauka bai fi shekara 1 da sauka ba ya ce shine hukumar ba ta da ƙarfin da za ta iya yin wannan a yanzu haka.
Haka.
Kuma sannan babu tsarin bashi da technology da za a iya yin wannan a yanzu haka.
Kuma bayan haka yanzu
Sannan kuma ya ce a yanzu ma yanda ake, ko bayan an yi wannan technology, ya ce su shugaba su karɓar haraji dama yana ɗaya daga cikin ɓangarorin da ya fi kowanne cin hanci da rashawa a Najeriya. Saboda shi kansa ya yi faɗi cewar masu rubuta harajin da waye, akwai yiwuwar akwai dole sai an sa musu ido, saboda su suke sauya alƙalma da sauya ina aka karɓa, saboda in ba haka ba jihohi da suke manya ko wanda suke da ɗaurin gindi na siyasa za su ci gaba da murƙushe ƙanana.
To kaga abin nan, editor, to kaga in muka yi so, abin da nake so da kai, editor, duk wanda gaba ya ce ma consumption za a yi amfani da shi, ya nuna ma a dokar ina ta ce consumption za a yi amfani da shi. Sannan abu na biyu, ya nuna maka yaya za a yi tracking consumption. Saboda yanzu misali sai su ce in aka koma consumption ɗin guraren ba wanda zai san ma ka siya, kaga ba za a yi tracking consumption nan ba. Tsarin na yanzu ma cutar mu ake, amma mu ba mu yi kuka ba, muka ce a bar mu a na yanzu. Kuma duk wanda ya ce akwai wata ajanda bayan ajandar Lagos, to wallahi ko bai fahimci dokar ba ce ko ƙarya yake. Wannan tsohon shugaban da kuke faɗa na FIRS ɗin da yake cewa dokar ba za ta illata arewa ba. Shi kanshi ai tsohon ma'aikacin Tinubu ne a Lagos lokacin Tinubu yana aikin yana gwamnan Lagos.
Ok, Nami.
Ka bincika, ina ganin yayi ko kwamishinan kuɗi ne a jihar Lagos in ko ya riƙe wani mukami na kuɗi a jihar Lagos.
Bai kwamishina ba dai gaskiya wannan
Ka bincika, akwai wani mukami da ya riƙe. Akwai wanda muke magana da shi babba a gwamnatin tarayya, yana ce mun ma hatta FIRS chairman, shugaban FIRS ɗin da aka bashi, Tinubu ne ya kai kotan, Tinubu ne aka ba Buhari ya bashi. Saboda haka mutane in ba su sani ba su ce ba mu sani ba. Idan mutum ya sani ya take, to in ɗan siyasa ne dama kun san abin da yake ci. Tunda mu da muke magana ai ba wanda zai ba mu wani abu akan mun kare wani ko kuma ba mu kare wani ba.
Magana ce ta Arewa, kuma ba cewa muke aiwa Lagos rashin adalci ba, cewa muke aiwa Kudu rashin adalci ba, cewa muke a yi mana adalci. Bai kamata a ci gaba da zaluntar mu yanzu a ƙara akan zaluncin ba. Sannan abu na ƙarshe, ba abu ne da ya shafi iya jihohin Arewa. A jihohin Kudu ma, banda Ogun da Rivers, ba wanda za su ci ribar canjin nan. Sauran gaba ɗaya, jihar Imo ita za ta fi kowa rashi, saboda jihar Rivers ita ce, Imo ita ta fi kowa rashi.
Ne suke so, amma da jama'ar ƙasar suka nuna cewa su ga abin da suke so, haka suka fita, kuma ya janyo musu matsaloli da yawa yanzu da ke ana da na sani na fitar da aka yi. To wannan ma haka, kamar yadda janye tallafin mai ya zama ana da na sani, duk mai imani sai ya yi da na sanin cewa wannan tallafin da ba a cire shi ba. Kuma ni na yi imanin watakil duk taurin ran shi shugaba Tinubu, watakil da an hanga masa ya ga cewa irin wannan ƙangin za a shiga in aka janye wannan man, a tallafin man nan, watakil da bai gwada janyewa ba. So haka ma wannan dokar, a tsaya a duba. Jama'a sun ce ba sa so, tunda ba sa so, ba sa so, a haƙura. A haƙura, su kake mulka, sai da su suka ce ka mulke su. Wanda suka ce ka mulke su ne suka ce ba sa so ka yi wani abu. To ya kamata ka saurare su, ka duba abin nan yadda tsari yake. Yawanci idan wannan abin da National Economic Council suka, ko dokar Finance Act da aka yi kwana-kwanan 2023, sai da National Economic Council suka ce eh, ta yi wannan doka, saboda haka a je a kai ta majalisa ta yi. To wannan tun da gwamnoni da sauran mutane da yawa da 'yan majalisu da sanatoci sun bokaro sun ce ba sa son abin nan, a haƙura, ba a so. Duk abin da ka zo ka ce sai ka tura wa mutum abinci a bakinsa ta ƙarfi da yaji, baya son ci, watakila amai zai maka. So shugaba ya guji yin aman talakawa. Ran da suka amayar da abin da ke zuciyarsu a kanka, za ka kai kuma a wannan lokacin sai ga lokaci ya ƙure maka da za ka iya yin wani gyara. Shi ice tun kafin ya, tun yana ƙarami ake gyara shi. Akwai matsaloli da yawa, bai kamata
Tun yana ɗanye ake lankwasa shi.
Ake lankwasa shi. Bai kamata a ce sai zaɓe ya zo mu ga an fara yin fenti, an fara yi wa gini yaɓe ba. Ka fahimta? Tun dan tuwon gobe ake wanke tukunya. Tun yanzu Tinubu ya kamata zai zo kan wajen talakan nan da suka ce ba sa son wannan dokar, gobe wajen su zai zo ya ce yana neman ƙuri'a. Ya tuna da wannan abun, kada ya zo ya bankara ta ƙarfi da yaji ko ta ƙarfin tuwo ya sa 'yan majalisa su aiwatar da wannan dokar, kuma ya tunanin cewa talaka gobe idan ya zo ya ce ina neman ƙuri'a, don Allah ka bani, bayan ka ƙaƙaba ba su azaba iri-iri, kai tunanin cewa zai baka ƙuri'a. Ya kamata a duba wannan abu.
Haka. To edita, ni kuma kiran da zan fara ɓangarorin da ba ku kira ba ne, tunda kun yi kira ga ɓangarori masu amfani sosai.
Na'am.
Gaba ɗaya maganan da muke, idan 'yan majalisar tarayya na Arewa, sanatoci da 'yan majalisa suka ce ba su yarda ba, dokar nan ta rushe. Saboda haka muna kira ga dukkan ɗan majalisar da yake daga Arewa ya tabbatar da cewa ya yi tsayuwar gwaman jaki, ya ce bai yarda ba. Domin kuwa idan har suka yarda, abin nan zai fara shafar shugabanni ne na sama kafin ma ya shafe mu. Kuɗin, kamar yadda 'yan Arewa suka talauce, kamar yadda muka yi magana a baya, haka kuma gwamnatocin Arewa za su talauce su ma. Kuma kamar yadda na faɗa a wancan bidiyon da na yi da na ga ya yaɗu sosai, ba a taɓa kawo wani ƙuduri na tsarin tattalin arziki wanda zai kashe Arewa murus ba kamar wannan. Saboda haka kiranmu ga 'yan majalisunmu su tashi su tabbatar da cewa 'yan majalisun tarayya, sanatocinmu da 'yan majalisarmu, cewa su tabbatar wannan dokar ba ta shiga da kashi na 77 ba. Idan ma suka ce akwai riba a dokar, tunda kamar yadda Barista Abba Hikima ya fara faɗa a baya, kuma Profesa ma ya ɗan yi nuni, akwai abubuwa masu amfani a dokar. To dole ne a gyara kashi na 77 a koma tsarin da ake a kai yanzu: kashi 20 shine derivation, kashi 50 a raba daidai, kashi 30 a raba lura da yawan mutane. Ba mu yadda da wannan tsarin da suka kawo na kashi 60 ya zama derivation, 20 ya zama kamar population, yawan mutane, sannan 20 kuma ya zama a raba daidai. Ban aka yi haka, za a cutar da jihohin Arewa da kuma ma sauran jihohin Kudu, in banda Ogun da Rivers da jihar Lagos.
Saboda haka kira na farko ga 'yan majalisa ne. Kuma edita, a babin adalci akwai 'yan majalisu da yawa da suke ƙoƙari. Waɗansunsu sun tuntuɓe ni, waɗansunsu sun tuntuɓe ku, na sani, waɗanda wannan abin ya tada musu hankali. Kamar yadda na ce, akwai sarkin da jiya ya kirawo ni, bai same ni ba ma, ya dinga kiran na kusa da ni, muka samu muka yi magana, shi ma akan dokan nan ne. Kuma a daren yau yana da taro da 'yan majalisu na Arewa, da 'yan PDP da 'yan NNPP da 'yan APC gaba ɗaya. Ya nemi su gan shi kuma zai musu bayani dalla-dalla akan illar da wannan abin zai haifar. Muna kira ga sauran sarakunan mu su ma su tashi su tsoma bakin su yadda za su iya. Malamai sun fara ƙoƙari tuntuni, da yawa sun hau mimbari sun yi maganganu, kuma muna kira gare su su ci gaba. Juma'a mai zuwa a yi hudubobin yadda wannan abin zai illata al'ummarmu, kuma su yi kira ga 'yan majalisunmu. Edita, gwamnoni suna da babban wato rawar takawa. Gwamna Zulum ya fito ya faɗi matsayinsa, ɗan APC ne ma.
Haka ne.
Ina da labari gobe gwamnatin jihar Kano za ta fidda matsayar da cewa ba ta yadda da wannan abun ba. To duka gwamnonin Arewa haka ya kamata su yi. Kowane gwamna ya fito ya faɗi bai yadda ba. Baka bi Zulum ban kai.
Wannan ga 'yan majalisa ma ko na Kano ne, na ga, ba sani ba ko edita Jafar ka ga labarin ka wannan.
Eh, an ce sun zauna jiya da mataimakin gwamnan.
Yawwa.
Sannan kuma kamar matsayar ita ce duka 'yan majalisun Kano ba su goyi bayan wannan abun ba.
To haka duk jiha, kuma in jiha akwai 'yan APC akwai 'yan PDP ma, dole su haɗa kansu a nan. Duk wanda ya ɗauka cewa a zai goya shugaban ƙasa baya don a bashi tiket ɗin takara 2029, 2027, kar ya manta ba shugaban ƙasa ba ne zai yi zaɓen, 'yan jihar da ya cuta ne za su yi zaɓen, ko ba za su manta ba. Sannan kirana ga al'umma, 'yan jarida da sauran mutane da 'yan siyasa waɗanda suke goyon bayan wannan abin suke mana ƙarya, ga tambayoyi guda biyar. Duk wanda ya zo zai muku bayani a kan dokan nan, ku tambaye shi na farko, me matsalar da ya sa za a yi dokar? Waye kukan ba a masa adalci ba? Jihar Lagos ne da Rivers. In kuma wannan ne dalilin da ya sa aka fara dokar, to abin da zai amfane su za a yi. Jihar Lagos ba za ta yi kuka akan a ƙara jihar Kano kuɗi ba. Jihar Lagos ba za ta yi kuka cewa a ƙara Yobe ko Kebbi kuɗi ba. Ita ta yi kuka, kuma ita dokar zai amfana. Saboda haka abu na farko ku tambaye su, Abdulmumini Kofa da shi wannan Tayo ɗin da kowa, edita Naziru, in ka saurare su za su ce justice ake so a tabbatar and fairness. Wa yake kukan injustice and fairness? Lagos ce. Saboda haka ƙari za a mata shine justice ɗinsu. Abu na biyu, duk wanda ya ce derivation zai koma consumption, ya nuna maku wanne sashin dokar ne ya ce derivation zai koma consumption. Abu na uku, sai a tambaye shi kuma ta yaya za a yi tracking consumption. Ya gaya mana takalmin da aka yi shi a Aba, aka siyo daga Kano, daga Aba aka kawo Kano, daga Kano aka kai Jigawa, ta yaya za a yi tracking a tabbatar da cewa a Jigawa aka saka shi, aka yi VAT ɗin Jigawa? Idan baka da hanyar da za ka yi tracking consumption. Sannan duk wanda ya ce muku ai jihohin Arewa za su iya karuwa, ko Kano ya ce muku idan aka koma consumption, to ya bamu datan consumption din na yanzu mu gani. Alqur'ani ce mana ya ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ati bi khairin minha aw mithliha. Allah ya ce shi da kanshi ma baya ɗauke aya ko ya shafe ta sai ya kawo wanda ya fita alkhairi ko kamar ita. Saboda haka in kana so ka ɗauke mana formular yanzu, wanda mun san nawa Kano ke samu, nawa Jigawa ke samu, nawa Kebbi ke samu, nawa Taraba ke samu, to kawo mana na datan consumption, ka mana calculation mu ga to nawa Kano zai samu, ƙarin nawa Kano za ta samu, ƙarin nawa Yobe za ta samu.
Ita kuma Lagos nawa zai ragu a nata?
Nawa zai ragu a nata, tunda ba da ita ake yi ba?
Tunda
Kaga waɗannan tambayoyin duk wanda bai iya amsa su ba. Sannan abu na ƙarshe, malaman jami'a ASUU su gane za a kashe TETFund, za a kashe NITDA, wanda suna ɗaya daga cikin hukumomi da suka fi kowanne amfani. A dokar mu dai abin da muka gani, an ce kuɗin NITDA zai zama zero daga 2029. Kaga su Professor Isa Ali Pantami ma aiki ya same su, tunda abin da suka gina ne yanzu kuma gashi an zo za a rushe. TETFund ita kuma daga 2030 kuɗinta zai zama zero. Kuma dokan nan da ta ce kuɗinsu zai zama zero, bata kuma faɗi to ta ina kuma za su samu kuɗi ba. Kaga in ba nufin gwamnati ba ne cewa za a kashe wannan hukumomin, to kamata ya gwamnati ta fito ta yi bayani, akwai tanadi da aka musu na daban wanda ba mu san shi ba.
In babu, to lalle ne a zo a duba dokar nan, dan babu kuɗi to an rufe su. A ƙarshe, shugaba Tinubu ya tuna cewa kashi 60 ɗin ƙuri'arsa daga arewa take, kuma zai sake tsaya takarar nan. Zai sake tsayawa takarar nan. In yi abin da ya cutar da mu, Allah ya kai mu 2027. Yanzu dai gashi jami'an gwamnatin nashi ma sun kasa zuwa. Maganan nan dai ta haraji ba karewa za ta yi ba. Na san mako mai zuwa ma da makonni mai zuwa za mu dawo kanta.
Ina ga watakila in wani abu ya faru za mu iya yin special abin nan watakila cikin satin nan.
Musamman yanzu in Barau ya ce mana yana so ya zo, ko Daniel Bwala, ko wani daga mai magana da yawun Tinubu, ai cikin ko gobe ma za mu dawo mu sake fashin baki. Eh, tambayoyin nan da muka yi sai mu masa, gashi mun bashi satan ansa ma, ya dubo mana sassan, yana zuwa kaga sai ya ce sashi na kaza. Tsari kaza aka kawo, za a yi kaza da shi, to kaga shikenan duk sai mu waraka mu ce muna goyon bayan dokar.
Gaskiya kam.
A madadin edita Jafar Jafar ɗin, shugaban gungun jaridun Daily Nigerian, da edita Naziru Mikael Abubakar, wanda tsohon shugaban jaridar Daily Trust ne. Barista Abba Hikima ya shigo amma ko kalma uku bai yi ba, na'ura ya masa tutsu, bai samu ya ba da gudunmuwa ba. Nasiru Salisu Zango shi ma na'ura ta masa tutsu, ina ga datarsa ce ta ƙare kamar yadda ya saba. Shi ne manajan labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Radio Freedom, mai gabatar da shirin Inda Ranka, kuma wakilin Jamus a Kano da kewaye. Yana gabatar da shirin Inda Ranka ne sau biyu ko uku a mako. Da kuma Profesa Ibrahim Barde, wanda ya bakwance mu wannan mako. Kuma edita, in ka kula abubuwan da duk muka tattauna waɗanda na so in yi magana a kansu, sai na fara bujirowa Profesa Ibrahim Barde, saboda idan akwai wani masani wanda ya fi ni wannan harkar sanin wannan harkar, kaga da zai gyara min da akwai kuskure. Za a ga duk abin da muka faɗa daga ƙarshen na ai mun bujiro masa, kuma duka ya yarda da mu cewa shi ma ya lura abin da zai faru kenan.
Haka.
Kaga kenan wato shi Professor Ibrahim Barde, wanda professor ne, chartered accountant ne, kuma tax consultant ne, muna masa godiya, muna masa fatan alkhairi, kuma muna fatan Allah ya ƙara masa ilimi da nisan kwana da daloli. A madadin su baki ɗaya, ni Audu Bulama Bukarti ke cewa sai in Allah ya kai mu mako mai zuwa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت ورحمت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.